Akaramukallah, ka yi magana akan zaman lafiya da aka samu a hanyoyin Abuja da Birnin Gwari.
Na'am.
Shin baka ganin akwai lauje cikin naɗi, domin mutanen da aka yi sulhu da su ba su miƙa makamansu ba, kuma ba su da wata hanya ta samun kuɗi? Shin baka ganin hakan barazana ce gare su wacce za ta iya sawa su koma gidan jiya?
Misali, kamar yanzu sulhun da muka je nan Dogon Dawan nan da su Kidandan. Ai kacallan wurin shine Kalomiri. Akwai Bingel, akwai Jambros, akwai Risku, akwai Alhaji Labi.
To, a cikin wani faifan bidiyon ka an ji kana lissafa yawan mutanen da shugaba Tinubu ya sama wa aiki, wato appointment, a nan jihar Kaduna. A shin ta yaya hakan zai iya shafar talaka, musamman ma wajen inganta shi rayuwar talaka?
Alhamdulillahi.
Malam, masana tattalin arziki suna sukar wannan gwamnati, musamman idan aka yi la'akari da yadda ake ɗauke muhimman abubuwa daga arewa zuwa kudu. Misali, Police Academy da kuma wani ɓangare na banki CBN da kuma wani ɓangare na makarantar koyar tuƙin jirgin sama. Shin wannan shi ma ci gaba ne?
Wannan abun na san shi ba ban san shi ba yanzu yadda nake.
Na'am malam, a ɓangaren siyasa masana suna zargin wannan gwamnati da ƙoƙarin mai da ƙasar a ƙarƙashin inuwar jam'iyya ɗaya, wato one party system, ta hanyar sai gwamnonin jam'iyya a jam'iyyar adawa domin su koma jam'iyya mai mulki. Ko shin me zaka ce akan haka? A baya malami ya shahara ne wurin ƙoƙarin faɗa wa gwamnati gaskiya komai ɗacinta da kuma faɗin gaskiyan halin da talakawa suke ciki. Lokaci guda kawai malam ya koma yabon gwamnati. Shin gwamnati ta ɗauki gaskiyar da malam yake faɗi mata ne, ko kuma talakawan da ake faɗin sun samu abin da ya kamata ne?
Wallahi tallahi gwamnati ta ɗauki gaskiyar da nake gaya mata.
A shin malam, akwai wani bidiyo da ka yi a baya na caccakan gwamnati wanda a yanzu kake da na sanin yin wannan bidiyon? Sheikh, muna godiya da lokacinka.
Alhamdulillah.
Akaramukallah, ka yi magana akan zaman lafiya da aka samu a hanyoyin Abuja da Birnin Gwari.
Na'am.
Shin baka ganin akwai lauje cikin naɗi, domin mutanen da aka yi sulhu da su ba su miƙa makamansu ba, kuma ba su da wata hanya ta samun kuɗi? Shin baka ganin hakan barazana ce gare su wacce za ta iya sawa su koma gidan jiya?
To alhamdulillahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yana cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah ya ce babu alkhairi a cikin tattaunawar mutane illa wanda ya umarni da kyakkyawan aiki ko kuma ya kawo gyara tsakanin mutane. A wata aya ma zaka ji Allah yana cewa wasulhu khairun. In an yi faɗa to a sulhunta juna shi yafi alkhairi. Da wanda ne zaka rigimar da ake yi tsakanin Isra'ila da kuma Iran, duk inda aka kai aka kasance ana da America, ana so a zo a zauna a teburin sulhu, domin shi sulhu ko ta kowace fuska alkhairi ne. A hakikanin gaskiya, tabbas sulhu da aka yi musamman a jihar Kaduna da wasu yanki daga cikin Zamfara da Katsina, a bisa irin fuskan da muka gani har muke yaɗawa mu, alkhairi ne. Dalili kuwa saboda yanzu akwai hanyoyi da dama yanzu da baka isa ka bi su ba, daga ƙarfe 4 yayi kullewa ake. Akwai hanyar Birnin Gwari ba ma a bi. Akwai hanyar Abuja wacce ita ma ba a bi, duk da kuma akwai matakan tsaro fa. Hanyar Abuja akwai sojoji, akwai checking point iri-iri kala-kala, amma wallahi al'azim akwai lokacin da sai dai a dakatar da wucewar mutane. Amma zaman nan da aka yi na sulhu, yanzu zaka samu 24 hours ana wucewa. Tambayar da kai da cewa an yi sulhu da wa'innan mutanen, akwai lauje cikin naɗi, amma ba a ansa makamansu ba, kuma ba su da wasu sana'o'i da suke yi. Wa ya gaya maka ba su da sana'a? Ai kama mutane masu kuɗin nan ai ba wani abu ba ne a wurin su. Wannan kuɗin da suke samu ba shi yake musu riƙe musu rayuwarsu. Suna da sana'a guda biyu.
Wacce da wacce kenan?
Suna noma, sannan yawancin abincin da kuke ci masu suke ni nomawa suke aiko muku da su cikin gari, wallahi kuke siya. Sannan kuma suna mining ɗin zinari. Mu mun je wurin nan ganau ne ba jiyo ba, abin da yan bindiga suke samun kuɗi da shi ba kuɗin fansa ba ne, nawa ake ba su. Amma abin da suke samun kuɗi da shi da noma da kuma ainihin mining ɗin zinari. To da muka yi sulhu da su, yanzu ainihin ina magana da waɗansu da yawa daga ciki da izinin gwamnati, tunda aikin da muke ai ba illegal ba ne. A ƙarƙashin jagorancin NSA Nuhu Ribadu, shine mai gidanmu, a ƙarƙashin jagorancin Sanata Shehu Buba, aiki ne da muke tafiya da DSS. Da DSS muke zuwa aikin nan. Akwai inda mun je sai dai su jira mu wuce mu je mu gana da su. Aiki ne muke tafiya da sojoji.
Armoured tank haka muke tafiya da su. Akwai inda mun je sojin zai tsayawa suke yi, sai mu shiga a nemi waɗansu DSS masu farin kaya wanda za mu shiga tare da su, su duk abin da ake yi a gaban su, ba abu ne wanda muke tsakanin mu da su kawai ba, dole sai da hukuma. An fahimta ko? To lallai ilalla kuma tsakaninsu da gwamnati, ni dai Mai Barota ban taɓa gani gwamnati ta aike mu da kuɗi mun ba su kuɗi ba, ban taɓa gani ba. Kuma wallahi daga ranar da na ga wannan na cire hannuna, ban taɓa gani ba. An fahimta ko? La uzakki alallahi ahadan, ba zan tsarkake kowa a wurin Allah, amma ni dai ban taɓa gani ba. An fahimta ko? To saboda haka dole ne kuma makamansu suna ba da waɗansu. Misali kamar yanzu sulhun da muka je nan ɓangaren su Dogon Dawan nan da su Kidandan, ai kacallan wurin shine Kalomiri, akwai Bingel, akwai Jambros, akwai Risku, akwai Alhaji Labi, wanda wataƙila ni da ku mun gan shi kwanaki shan shekarun baya da yana cewa ai wallahi wannan abin da ake da sa hannun gwamnati a ciki. An taɓa ganin saniya tana haihuwar AK-47 ne?
Yes.
Ka taɓa ganin bidiyon?
Na ga bidiyon.
To sunan shi Alhaji Labi, wanda mun gaisa da shi a wurin ya fi so 10, ya fi so 20. An fahimta ko?
Na'am.
To shi wannan kacalla da ake kira ainihin Kalomiri, tun lokacin da aka yi sulhun nan, wallahi azim ba su ƙara kama mutane ba, ba su ƙara yin sata ba, har ma aka samu yara ƙanana masu rashin ji, in suka je suka farma waɗansu mutane, to shi yakan kamo su ma ya ainihin me yake da suna, ya ladabtar da su. Ka san cewa wa'annan 'yan bindigan sun fi wasu gwamnatin riƙe alkawari?
Kaman yake.
Alhamdulillahi, ba a yin sulhu sai da yarjejeniya. Yanzu ƙasar mamaya da ƙasar musulunci da daular musulunci da ake rigimar nan, ai da ake so a sulhunta ai an sa sharuɗa ko? Sharaɗinmu shine a yi kaza, a yi kaza, wannan ruwan Hormuz a yi kaza, a yi kaza. Rashi cima matsaya ya sa sulhun ya ƙi tabbata ko? To su ma da muka je wajen su a sulhun da za a yi, ai akwai sharuɗa. Sharaɗi na farko shine da gwamnati ta aika musu da shi shine ku daina kama mutane, ku daina harba mutane, kashewa kenan ko? Sannan ku daina hana mutane na yin noma. Kaga sharaɗi ne ko?
Yes.
Suka ce to sun ji, sannan ku ba da makamanku, kaji? Sannan kuma waɗanda suke hannunku ku ba mu su. Wallahi tallahi na rantse da girman Allah duka sharaɗin nan sun cika, amma sharaɗinsu da gwamnati ta musu alƙawari ba wacce ta cika. To sun mafi gwamnatin alƙawari, sun mafi gwamnatin riƙe amana, sun mafi gwamnatin gaskiya. Su daga cikin sharuɗan su na farko shine ana sawa 'yan sa kai a hanya, in sun ga bahillatani a mota yana tafiya, ɗan ta'adda ne ba ɗan ta'adda ba ne, za a kamo shi a yan mai yankan rago. To sharaɗinsu na farko da Allah a daina. Kana fahimta na?
Ina fahimta.
Sharaɗinsu na farko kenan. Sharaɗinsu na biyu, akwai fulanin da aka kama a daji, kai a hanya, ba 'yan bindiga ba ne, ba su da alaƙa da kawai dan fulani ne. An je an kulle su, to a yi bincike, in an yi bincike ba su da hannu da ta'addanci, a ba mu su. Wallahi gwamnati ba ta yi ba har yanzu.
Ko rashin kila cika masu alkawarin da gwamnati ta yi ne yasa a yanzu haka suke ɗan kaman.
Yawwa, yanzu ma ɗin sun yi haƙuri, saboda ni ina ba su haƙuri. Yawancin su ni malamin su ne, nan ba ta ita ce dai nan da kuka kira tana media. Kuma duk abin da nake na san hukuma suna bibiya na, banda alaka da su sai wa'azi. Hatta Dogo Gide da yaran sa ni nake koyar da su addini. Wannan kuma na san hukuma tana bibiya tana kallo. Har Kalomiri kai ni nakan kira su in ma sun yi niyan zuwa su tada wani gari ko an musu wani ba da ɗan Sa'adiya, shi wannan ɗan Sa'adiya wanda ya fi Bello Turji hatsari. Da ni ɗin nan Mai Barota mun je mun gaisa hannu hannu da hannu da hannu da Bello Turji. Zuwan da muka yi na ƙarshe, Bello Turji ya ce duk alƙawarin da kuka yi mun cika muku, amma gwamnati bata cika mana ba. Malam ya kama sunan mai gidanmu, jagoran mu a cikin wannan tafiyar, Sheikh Malam Musa Asadus Sunnah, ya kama sunan shi ba malam. Ya ce wallahi tallahi kuka sake dawo mana za mu sa yara su kwanta mu. Saboda me? Lokacin da aka je wajen shi ya ba da bindigu sun fi 20.
Shi Bello Turji.
Fi Bello Turji sun fi 20. An so kuma an kawo gwamnati. Ya cika alkawari?
Ya cika.
Ya ba da mutane sun fi 30 ba da kuɗin fansa ba. Ya cika alkawari?
Ya cika.
Ya daina kashe mutane a hanya. Ya cika alkawari?
Ya cika.
To su sun ce mutanen da aka kama waɗanda a yi bincike ba 'yan ta'adda ba ne, Fulani ne kawai. Lalla a sako musu mutanen su kawai. In ɗan ta'adda ne a yi mai hukuncin da ya dace. Babu ɗaya. Ka ji ko? Da aka yi. Sannan in kaga sun nemi wani abu a wurin gwamnati, bai wuce a zuwa musu rijiya, rijiyar burtsatse ba su da ruwa. A zuwa musu makaranta, A ci gaba da koyar da su karatu. Kaga in akwai ilimi, ai ba za a yi jahilci ba, ai ba za a yi kashe-kashe ba, ko? Ka fahimce ni? Ba suna neman kuɗi a hannun gwamnati bai ta zo ta yi musu abu kaza, ba haka ba ne. A'a, a ba su haƙƙin su, sannan su ma 'yan gari ne, a daina kulle su a ce ba za su fita ba daga gari. In sun daina kawo mutane, a bar su su rinka shigowa cikin gari suna yin harkokinsu suna koma ba tare da sun taɓa kowa ba. Dalilin da yasa, bari in baka amsar tambayar ka ta gaba. Dalilin da yasa kuma ba za su ba da makamansu gabaki ɗaya ba, saboda babu yadda za a yi ba a samu zaman lafiya 100% ba su ɗauka makamin su su bayar, amma sun ɗauki waɗansu daga ciki sun bayar. In an samu zaman lafiya, an samu yarjejeniya, sun ga abin da gaske ne, to duka za su aje makamansu daman su ci gaba da harkokin da suke yi na noma da kiwo da kuma mining ɗin zinari. Ina fata ka fahimci wannan tambaya.
Na'am, na fahimta.
Alhamdulillah.
Na'am malam, to a cikin wani faifayen bidiyon ka an ji kana lissafa yawan mutanen da shugaba Tinubu ya sama wa aiki, wato appointment, a nan jihar Kaduna. A shin ta yaya hakan zai iya shafar talaka, musamman ma wajen inganta shi rayuwar talaka?
Alhamdulillahi. Yanzu Malam Usman, gashi ka zo wajena domin mu tattauna, kai mai yaɗa labarai ne. Misali sai a ce ina da alaka da kai, a ce ko harkan nan ta yaɗa labarai ta haɗa mu da ni da kai, sai ya zamanta cewa da ina samun kuɗin da bai wuce in iya ciyar da iyalaina da 'ya'yana ba, sai ya zamanta cewa yanzu na samu wani aikin da zan iya, duk wanda yake tare da ni zan iya mai alkhairi. Sai a ce shugaba Tinubu ya ɗauke ni ya bani, misali a ce a bani ko mataimakin ministan kuɗi. Ka fahimce ni? Ya zamanta cewa ina da wani albashi mai tsoka. To ai ko ban ɗauke ka aiki ba, ina tunanin in muna tare, in na samo ta hannuna, kai ma za ka rinka shaidawa, zan toshe maka wata hanya wanda da watakila hanyar abu ɗaya take, kana cikin kuncin rayuwa. Yau a jihar Kaduna ba mutum 50 ba ne ba, mutum 90 da wani abu ne wanda Bola Ahmad Tinubu ya ɗauke su aka ba su appointment. A cikinsu akwai Hamisu Mai Rago, a cikinsu akwai Aminu Zaria, a cikinsu akwai Christopher Musa, ɗan Kaduna ne, shine Minister of Defense. A cikinsu akwai Abbas ɗan Zaria, wanda shine Minister of Agriculture. Ka fahimce ni ko? To suna nan burjub a jihar Kaduna, ɗai ɗai mutum ɗai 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 mutum 90 da wani abu, ba 50 ba ne. Banda kuma sauran jihohin wanda ina nan da list ɗinsu da kuma kowanne makamin da aka bashi kamar yadda na fara kawowa. To dukkan su waɗannan kuwa, in dai ba azzalumai ba ne algungumai, a ce yawan su a cikin garin Kaduna, a ce su samu aiki, su ma dole zaka samu ai a ƙarƙashin su ai akwai al'umma, wanda wani al'umma watakila da ba sa aiki, to jawo su da za su yi su aiki a ƙarƙashin su, kaga ai an samu abin yi kuma an rage wani damuwa na talauci. Wannan shine hujjata.
Bangaren iya cikin gari ne kawai abin yake shafa, ba a taɓa ƙauyaku? Domin za mu iya cewa su ma ƙauyaku kaman har yanzu ba su mori roman dimokuraɗiyya ba.
To ai Malam Usman, kuma baka ai yawancin yan siyasa ai yan ƙauye ne. Yanzu irin su Kwankwason na ai dan ƙauye ne, irin su Ganduje na ai dan ƙauye ne. Ai siyasar demokuraɗiyya babu inda ta bari. Ka fahimta? In ka lura da kyau, Annabi ya gaya mana daga cikin alamar tashin alkiyama, wa an taral huffatal urratal alata yatadawaluna fil bunyani. Yan ƙauye ne za ga sun dawo birni. Yanzu mafi yawancin ƙwararrun yan siyasa mu nan wala za ka samu yan ƙauye ne. Yanzu bari maka misali, Kaduna Central, cikin gari zan lissafo maka nan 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 da nan, har yanzu ba a taɓa yin wani wanda ya samu makamin koda speaker na National Assembly ba, ba a taɓa samu ba. Zaka samu yan ƙauye ne. Yanzu misali Tajuddin Abbas, ba shine speaker ba?
Yes.
Zaka samu inda yake a Zaria, asalin shi ɗan ƙauye ne. Zaka samu su kansu su gwamna Uba Sani, zaka samu asalin su ba can cikin gari ba ne sosai. Ka fahimce ni? To saboda haka ba yadda za a yi ka je ka shiga ƙauyukan ka gani, babu ƙauye da zaka ce a yanzu da daɗin ma. Yanzu misali Ahmad Makarfi, kaga Makarfi ai ƙauye ce kuma yayi gwamnan jihar Kaduna. To ka je ka duba lungu da sako a zamanin shi, wallahi yayi aiki. Saboda haka duk wanda ya ce aiki baya shiga karkara, shi dai bai leƙa karkaran ba, yana nan birni yake ganin kaman kawai aiki ba shiga karkara ne, amma aiki na shiga karkara. Wannan shine.
Malam, masana tattalin arziki suna sukar wannan gwamnati, musamman idan aka yi la'akari da yadda ake ɗauke muhimman abubuwa daga arewa zuwa kudu. Misali, Police Academy da kuma wani ɓangare na banki CBN da kuma wani ɓangare na makarantar koyon tuƙin jirgin sama. Shin wannan shi ma ci gaba ne?
Wannan abun na san shi, ba ban san shi ba. Yanzu yadda nake ka gani nan, wani ɗan ƙwariya ƙwariyan wani ɗan ƙwarya ƙwaryan ɗan siyasa ne ni. Sannan wani ɗan ƙwarya ƙwaryan abin da ya shafi matakan tsaro ne ni.
Saboda wayannan abubuwan guda biyu ina da knowledge a kansu. Siyasa daidai gwargwado, sai kuma harkan tsaron Najeriya. Domin ko ba komai ba, an riga an sa ni a ciki, kuma ina da ido akan wasu abubuwa. Abin da ya shafi harkan ɗauke waɗansu wurare a nan arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya, wannan ban ɗauke shi a wani abu ba, saboda me? Laifinmu ne.
Kamanya kenan.
Alhamdulillah, laifin shugabanninmu. Shugaban da ya gabata, shugaba Buhari, ya samu dama ko bai samu dama ba?
Za mu iya cewa ya samu.
Shekara nawa yayi?
8.
Me ya mana a arewa? Me ya yi mana? Karkaka ina so ka kawo abu guda uku kwarara da ya mana a arewa har ya sauka. Faɗa mana. Ka faɗa mun abubuwa guda uku kwarara. Ai Buhari ɗan arewa ne, Bahillatani. Abubuwa kwara uku kwarara da ya mana, babu. To ni ba na ganin laifin Tinubu da naku ya zo, me yasa bai muku ba? To su kuma yanzu nasu suna da tsari, saboda mu ba mu da tsari. Ba mu da tsari, ba mu da kishin arewa, ba mu da kishin ƴan uwanmu. Yanzu shi in ya ɗauki waɗannan abubuwan, yana da wata experience ne, watakila muna jin raɗin raɗin cewa watakila za a raba Najeriya, amma ba mu da tabbaci. Ka fahimce ni?
Tabbas.
To ya gama mulki, misali an zo an raba Najeriya, dan ba wai ya ɗauke ta ba ne ba ya koma, a'a, an ɗeba wani kashi ne a cikin ta, akwai a nan, akwai a can. In ma yana da target, misali an raba Najeriya dai, ya kafa ɓangaren shi. To ku me yasa naku bai kafa nashi ɓangaren ba? Ina fata kana fahimta na?
Na fahimta.
To saboda shi yasa da ake wannan maganganu, ni wallahi ban yi blaming din shi ba. Abubuwan da ya kamata yanzu, daga cikin abubuwan da zai kawo mana ci gaba, akwai jawo ruwan nan da ya kamata a yi mana daga Lakwaja, kogi Lakwaja ya zo arewa, wanda za a samu sauƙin kayan masarufi. Har Buhari ya sauka ya gama, wallahi bai yi ba. To saboda haka ni bana blaming in an ce wai yau ya ɗauki abu kaza daga nan ya mai da shi nan, abu kaza daga nan, wanda ni na zauna da Bola Ahmed Tinubu minti 40 ina magana da shi. Dai duniya ce take kallo na, kuma na fito na faɗa, na ce na jagoranci mutane 20 'yan Tijjaniya, sunansu ne kawai ban kama ba. An fahimta ko? Saboda ba su fito sun turo kansu cikin harkar siyasa kamar yadda ni na fito na turo kana cikin harkar siyasa ba, amma na jagoranci mutum 20 'yan Tijjaniya, fitattu, masanannu, manya-manya. Mun je mun zauna da Bola Ahmed Tinubu. A cikin wanda muka ware a cikin 20 nan, mun ware mu biyar, wanda shine ka'idan shiga bila. Mu biyar ɗin mun je mun zuwa da shi, mun tattauna da shi akan waɗansu abubuwa da yawa daga cikin abin da ya shafi harkokin Najeriya. Kuma mun fahimci, misali kamar abin da ya shafi mulkin nan, wanda shi Bola Ahmed Tinubu ya nuna mana da mulkin nan wallahi ba shi ne ma a gaban shi ba. An fahimta ko? Abin da ke gaban shi shine shi abin da ke gaban shi shine ya zamanta cewa ba abin da ke cikin mulkin ba, shine ya zamanta cewa kyautata ma talakawa. Kuma da yawa akwai abin da sarki yakan yi amma waziri yakan hana. Sarki ne zai sa a yi abu kaza, amma waziri kuma sai ya hana. Shi a tunanin shi an yi. Akwai abubuwa da dama da shi ba zai fito da kanshi yayi ba, yana bayarwa ne a yi. Ba mugun sarki sai mugun bafade. Kamar yanzu ni da kaina Bola Ahmed Tinubu ya nuna min a cikin bila, ya nuna mana wani samfur ɗin titin jirgi, samfur na titin jirgi. Ka kun ga wannan titin jirgin? To tun daga nan za mu yi shi, tun daga kudu za mu yi shi har zuwa arewa. Kuma bana fata a gama wannan tenuwan ba tare da an kai shi ba. Kaga wannan ci gaba ne. Namu yayi mana? Bai yi mana ba. An fahimta ko? Hatta hanyar nan da kake cewa an ce ai ba Buhari yayi ta, ka san cewa Bola Ahmed Tinubu hanyar Abuja nan sai da wancan kuɗin an cinye su, sai da ya ƙara ba da wasu kuɗi, ya gaya mana, sai da ya ƙara ba da wasu kuɗi. Yanzu wannan shimfiɗa wanda ake na rodin nan, eh, kuma ya tabbatar mana insha Allah kamun a kai wata 6n nan za a gama aikin nan. Sai da ya ƙara ba da wasu kuɗi wanda Buharin ya bayar an cinye, ba ai ba.
To amma malam, ba a san waɗanda suke cinye kuɗin ba ne.
To yanzu baka gani ba, yanzu wannan matar baka gani ba, Sadiya, jiya an sa mata wanted. Ai shi Buhari da ya zo ya kasa kama ma ɓarayin. Tun da ya kai ma Dasuki hari, aka nuna mai Najeriya an fi shi mafiyanci, kaga ya ƙara motsi? Bai ƙara motsi ba. Shi ko yanzu ana kama ɓarayi ko ba a kamawa?
Ana kama wasu.
Ana kamawa. Ai ana kai ne. Yanzu an kama wani, an kama wani, an kama wani. Ga wata ma jiya ka ganta, ita ma an sa mata wanted, gashi nan ana neman ta saboda ta riƙe kuɗi, kuma an tabbatar da ta ci kuɗi. To saboda haka waɗanda suka yi din, a tafi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, su ma za a nemo su, kuma za a kama su, kuma za a dawo mana da kuɗin mu da aka yi ce za a aiki ba ya aiki ba.
Na'am malam, a ɓangaren siyasa, masana suna zargin wannan gwamnati da ƙoƙarin mai da ƙasar a ƙarƙashin inuwar jam'iyya ɗaya, wato one party system, ta hanyar sai gwamnonin jam'iyya a jam'iyyar adawa domin su koma jam'iyya mai mulki. Shin me zaka ce akan hakan?
Ko ni da nake Tinubu 100% bana bayan haka. Bana goyon bayan wannan da system ɗin, ni ban yarda da shi ba.
Ni ɗan gani kashen Tinubu ne, amma wannan system ɗin bai yi mun ba a siyasa. Ita siyasa is challenge. An fahimta ko? Ita siyasa mecece? Challenge ce. Ya kamata akwai party guda biyu. Ko a America za ga akwai party guda biyu, ko ba haka ba?
Yes.
Wannan ya kawo ɗan takarar shi, wannan ya kawo ɗan takarar shi. Amma a ce a mai da fatin siyasa ƙwara ɗaya, zai zama mulki kenan, zai zama mulki kenan. In yi ɗana ya gada. A ni bana goyon bayan wannan, bana goyon bayan wannan. Gaskiya nake goyon bayan ta. Wannan shine maganar gaskiya.
Na'am. A baya, malami ya shahara ne wurin ƙoƙarin faɗa wa gwamnati gaskiya komai ɗacinta da kuma faɗin gaskiyan halin da talakawa suke ciki. Lokaci guda kawai malam ya koma yabon gwamnati. Shin gwamnati ta ɗauki gaskiyar da malam yake faɗi mata ne, ko kuma talakawan da ake faɗin sun samu abin da ya kamata ne?
Wallahi tallahi gwamnati ta ɗauki gaskiyar da nake gaya mata ne. Bari mu fara da gwamna Uba Sani. Duk wanda ya sani a Kaduna ba mai yakan gwamna Uba Sani irina. Duk wanda ya sani, dan akwai sanda nace sai na mai bidiyo 100, ina kuma cewa kar a zaɓe shi saboda ba mu ga aikin da ya ba a wannan lokacin. To ashe a lokacin yana shirye-shirye ne, tunda ka san in ka zo ka samu mulki zaka samu corruption da yawa, sai ka gama gyare-gyaren ka. An fahimta? Daga baya kuma da muka ji shiru, daga baya da muka fito muka yaƙi, wataƙila yaƙin da muka yi yana ɗaya daga cikin abin da ya taimaka kuma aka samo ci gaba, ya fara aikace-aikace. Ni yanzu bari in gaya maka abubuwa guda huɗu wanda ni na zauna da gwamna Uba Sani na gaya mai kuma ya yi su. Ina Zan gaya maka ai.
Kaman wanne?
Dan jarida, kwantar da hankalinka. Ina da ikon da zan ce zan je kuma in yaƙe shi akan abin da shafi harkar siyasa. Abu ne guda huɗu, ban sani ba ko wasu na sun gaya mai kamunni, amma ni kaina na sani. Na zauna da gwamna Uba Sani, na gaya mai cewa nan kwanan Bishara, unguwan nan Makarfi Road, akwai wani wuri da aka yi mana wurin kiɗe-kiɗe. In za a yi biki za a zo a yi kiɗe-kiɗe, a yi party, filin na gwamnati ne. Da na zauna da shi na ce mai tun daga Makarfi Road, farkon Makarfi Road har izuwa wajen, wallahi babu firamare ta gwamnati, muna buƙatar firamare a wurin. Yace a rubuta. Wallahi tallahi Malam Usman, ba a yi wata 2 ba, gwamna Uba Sani, yanzu in kana so mu je in nuna maka firamare, ga tana ana yi a wurin. Ya ji magana ta ko bai ji ba? Ya ji ko bai ji ba?
Ya ji.
Abu na biyu, akwai titin Makera wanda in zaka je Dan Mani dole sai ka bi ta Abuja Road. Mutane na shan wahala. Akwai wata gada in an yi ruwa har tafiya yake yi da yara. Na je wajen na haska, kuma da na zauna a gaban shi na gaya mai mutanen Makera sun ce in kawo maka saƙon su, nan wajen ya kamata a yi hanya. Ana yi ko ba a yi? Kwanaki na sa an ba da compensation ɗin duk gidaje, yanzu hakan nan an fara yin gadar ta Makera. Ka ji abu guda biyu? Abu na uku shine ruwan sha, ruwan famfo. Ruwan famfo wanda Malam Musa Asadus Sunnah ya taɓa yin magana before ni, amma yana daga cikin abubuwan da na samu gwamnan jihar Kaduna na gaya mai maganar ruwan famfo, yace Malam Mai Barota, kwanan nan zaka ga ruwan famfo. Wallahi bai sati 3 da zama da shi ba, wallahi zaka samu ruwan famfo a inda akwai famfo, a inda akwai famfo. Yanzu in ana kawo ruwan famfo, amma da shekara nawa babu ruwan famfo. Ka fahimce ni ko?
Na'am.
Akwai hanyar titin Lakwaja.
Lakwaja Road.
Lakwaja Road, a can wajejen su me yake da suna, Gazama, ba Gazama ba, me ake cewa, ka je zaka ga baki ɗaya yanzu ayyuka suna nan sun tabbata. To ko a iya wannan abubuwan guda huɗu da ni na haska ma mai girma gwamna, ko da a ce ya san da su a lokaci ɗaya kuma na ga zo an yi su, wallahi dole in ce ya ɗauka. Sannan da nake faɗa akan Tijaniya a lokacin na cewa ba a yi mana komai ba, ba a yi mana komai ba, a lokacin sai gashi ya ba da fili ya ce a gina Jami'atu Sheikh Ahmad Tijani. Ya ba da filin jami'a ta Sheikh Ahmad Tijani a nan jihar Kaduna. An fahimta ko? Kuma ya ba da kuɗin da za a yi ma jami'a takarda. Saboda Allah, zan ce ba a yi komai ba? Ba zan ce ba a yi komai ba. Saboda haka waɗannan su ne dalilai na da yasa in mun faɗa ma gwamnati bata kyauta ba, to ba yadda za a yi kuma in ta kyauta ko mu zo mu ce bata kyauta ba. Mu bi kawai talakawa, kullum sai dai mu zage su, kullum sai dai kawai mu tsine musu, kullum sai dai kawai mu la'ance su. Bacin hadisin Annabi ya ce la tasubbu umara'akum, kar ku rinka zagin shugabannin. Wannan kenan.
A shin malam, akwai wani bidiyo da kai a baya na caccakan gwamnati wanda a yanzu kake da na sanin yin wannan bidiyon?
Eh, to gaskiya babu. Tun da daman caccakan da ne ai na yi caccaka ne akan gyara. Don an gyara kuma a islam daman a duk cikin bidiyo na in ne caccaka na ka faɗa cewa ni ba ina caccaka saboda kiyayya ba ne. Ba wani ne ya ɗauke nauyi na ba. Kishin talakawa ni ba dan human right ne. Ni dan jigo ne ma, mai gida ne ma, waɗansu suke karkashi na. Ga ID card ina na human right.
International human right, kuma aiki nake tukuru har gobe, sai dai ba na kawo shi media ba. A Saudiya ma, a Saudiya a airport ma na an san wata haƙƙinta. A ka'ida na jirgi, in an baka boarding pass, jirgi ya tashi, to ka hau jirgi a ko ina a duniya. To amma ba a bata boarding pass ba, kuma jirgi ya riga ya tashi, kuma suka ce ta ƙara siyan ticket. Na tsaya tsayin daka da ID card ina na nuna, wallahi tallahi a ƙasar waje sai da an so mata haƙƙinta. To balantana kuma 'yan uwa 'yan Najeriya 'yan gida. An fahimta ko?
To duka a nan ne muka zo ƙarshen wannan tattaunawa da malam. A nan muke cewa muna godiya da bibiyan mu da kuma kasancewa da kuke da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Insha Allah.